Najeriya ta haramta shigar da taliyar Indomie cikin ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta koka akan yadda suka dinga samun koma baya a mulkin shugaba Buhari. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce samar da masarautu a Kano alama ce ta ci gaba da haɗin kai. Gwamnatin ƙasar Masar ta amince da buɗe iyakar ƙasarta domin baiwa 'yan Najeriya da ke karatu a Sudan damar shiga. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Litinin 11 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Mayu shekara ta 2023 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta haramta shigar da taliyar Indomie cikin ƙasar. Hakan ya fito daga bakin shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya, Mojisola Adeyeye, ta yi bayani a yau Litinin. Ta ce an ɗauki matakin hakan ne bayan da waɗansu hukumomi a wasu ƙasashe suka yi zargin akwai wasu sinadarai da ke haddasa ciwon daji wato kansa a cikin taliyar. Sannan ɓangaren kula da sinadarai a hukumar sun dukufa domin zurfafa bincike akan sinadarin da ake zargi yana haifar da ciwon daji a cikin taliyar. Shugabar ta ce tuni gwamnatin ta wato da hukumar NAFDAC a Najeriya ba su baiwa kamfanin Indomie lasisin shigar da kaya ba. Haka kuma an shafe tsawon shekaru da haramta shigar da ita cikin Najeriya. Ta ce sanarwar hakan sun yi ne domin sake jan kunnen mutane da suke shigar da ita akan dokar, wato tare da tunasar da su akan dokar, domin ba sabuwar doka ba ce. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta ce ma'aikata a ƙasar sun shiga wani yanayi tun bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi ragamar mulkin ƙasar. Ƙungiyar ta ce babu wani sauyi na ci gaba da suka samu tun bayan da shugaba Buhari ya karɓi ragamar mulki a Najeriya. Sakataren ƙungiyar a Najeriya, Kwamar Nasir Kabir, shine ya bayyana haka yayin tattaunawarsa da BBC. Ya ce sun yi farin ciki da zagayowar ranar ma'aikata ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da su a kowace shekara. Sai dai suna takaici a bisa halin da ma'aikata ke ciki a Najeriya. Ya bayyana cewa tashin farashin kayayyaki a ƙasar sun haifar da koma baya, musamman batun tsadar man fetur, tsadar wutar lantarki da tsadar kayan masarufi. Sannan ya koka akan ƙarancin albashi da ma'aikatan ke fuskanta a ƙasar, wanda ya bayyana hakan a matsayin barazana. Ya ce ma'aikatan babu abin da suka samu a mulkin shugaba Buhari banda koma baya. Zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin biyan isasshen albashin ga ma'aikata a Najeriya. Tinubu, wanda ya bayyana haka a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter a wani salo na taya ma'aikata murnar zagayowar ranar su, ya ce zai yi hakan ne domin ganin an yaƙi talauci ta ɓangaren. Ya ƙara da cewa kula da inganta rayuwar ma'aikata na daga cikin manufar da yake fatan aiwatarwa a cikin mulkinsa. Bola Tinubu ya ce akwai buƙatar haɗin kan 'yan Najeriya domin ganin an ƙara kula da walwalar ma'aikatan Najeriya. Sannan ya ce hakan zai taimaka wajen kawar da nuna bambancin addini, ƙabila, tare da samar da haɗin kai a tsakanin 'yan ƙasar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, ko bayyana mana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku, ko ba mu wato ko bayyana ra'ayinku akan shirye-shirye da labaran da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo.
Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke number 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Akalla mutane 40 'yan bindiga suka hallaka a wasu ƙauyukan jihohin Kebbi da Sokoto. Akwai mutane 36 da aka hallaka a garin Dan Umaru da ke karamar hukumar Zuru ta jihar Kebbi, wanda kuma daga cikinsu akwai wasu jami'an 'yan sanda guda shida. Tun aka sallaci mutane 27, yayin da aka samu wasu da dama suka samu munanan rauni. Haka kuma akwai wasu mutane da aka yi garkuwa da su a wasu ƙauyuka. Haka sannan akwai mutane uku da aka kashe a ƙauyen ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara, duk da cewar 'yan sanda a jihar ba su ce komai a kan lamarin ba. Ana ci gaba da samun karuwar kai hare-hare a wasu jihohin arewacin Najeriya tun bayan kammala babban zaɓe a Najeriya. Gwamnatin jihar Kano, wato gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ba su ƙirƙiri ƙarin masarautu a jihar Kano domin a rushe su ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin taron da aka shirya a Kano don taya murnar zagayowar ranar ma'aikata ta duniya. Hakan na nuni da wato martani ga tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya yi magana akan batun. Wani faifan bidiyo da ya yi ta yawo a kafafen sada zumunta wanda aka hango Sanata Kwankwaso na bayyana cewar sabuwar gwamnati ƙarƙashin jam'iyyar NNPP za ta duba tsarin masarautun bayan sun karɓi mulki. Sai dai gwamna Ganduje ya ce samar da tsarin sabbin masarautu alama ce ta haɗin kai da kuma ci gaba. Tsagen gwamnati mai ci da kuma gwamnati mai jiran gado na jifan juna da kalamai tun bayan ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna da aka yi a watan Maris ɗin da ya gabata. Gwamnatin ƙasar Masar ta amince tare da buɗe iyakar ƙasarta daga Sudan domin baiwa 'yan Najeriya da ke neman mafaka a ciki. Hakan ya biyo bayan ci gaba da kai hare-hare da aka ci gaba da yi a babban birnin ƙasar Sudan, wato Khartoum. Gwamnatin ƙasar ta ce ta wato gwamnatin Najeriya ita ce ta bayyana cewar ta kashe tsabar kuɗi sama da dala biliyan 1 domin kwaso 'yan Najeriya da ke karatu a ƙasar Sudan. Batun da mutane ke ta cece kuce a kai tare da ganin an kashe maƙudan kuɗaɗe masu yawa. Tun a makon da ya gabata gwamnatin ta ce ta fara jigilar mutanen da ta shirya kwaso su sama da 2,000 a baya. Gwamnatin ƙasar Masar wato sun ki amincewa da buɗe iyakar ƙasar domin shigar da 'yan Najeriya, sai dai daga baya sun amince bayan shugaba Muhammadu Buhari ya tsoma baki akan lamarin. Duka-duka da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka wajen labaran ya zo gare ku, Amina Tahir Muhammad da suka Amar Murtala Ibrahim ya sada mu da ku, suna Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.